Ana shirin a zamar da wato duniyan nan tamu gaba ɗaya, wato a yi mata gwamnati guda ɗaya, wanda kuma kafirai su ne za su dinga juya ta. To in wannan labari ya tabbata, to lalle mu fa al'ummar musulmi a duniya, ba a ƙasa ɗaya ba, a sani mun yi wa Allah laifi babba. Kuma laifin shine na duk wata ƙasa da duk wasu al'umma da suka yadda a ɗora constitution sama da Alƙur'ani mai girma, na cewar abin da aka yi na dokokin tsarin ƙasashe ya fi Alƙur'ani, sama yake da Alƙur'ani da sunna. To wannan wallahi shine laifin da muka yi wa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani ɗan faɗakarwa, in labari ya inganta, gashi irin abin da ake magana cewa ana shirin a zamar da wato duniyan nan tamu gaba ɗaya, wato a yi mata gwamnati guda ɗaya, wanda kuma kafirai su ne za su dinga juya ta. To in wannan labari ya tabbata, to lalle mu fa al'ummar musulmi a duniya, ba a ƙasa ɗaya ba, a sani mun yi wa Allah laifi babba. Kuma laifin shine na duk wata ƙasa da duk wasu al'umma da suka yadda a ɗora constitution sama da Alƙur'ani mai girma, na cewar abin da aka yi na dokokin tsarin ƙasashe ya fi Alƙur'ani, sama yake da Alƙur'ani da sunna. To wannan wallahi shine laifin da muka yi wa Allah, ba 'yan Najeriya kaɗai ba, duk duniya, duk ƙasar da ta tafi da al'ummata akan haka, wallahi ta yi wa Allah wannan laifin. Kuma duk wani kafirci yana ƙarƙashin wannan, da kafirci da shirka da zalunci da biɗa da duk wani ɓarnace-ɓarnace yana ƙarƙashin wannan. Duk wani alkhairi na duniya da lahira yana cikin Alƙur'ani mai girma. Yau musulmi mutane su yadda na cewar ga wata doka, ga wani tsari sama yake da Alƙur'ani, to wallahi wannan shine laifin da muka yi wa Allah. In ba mu tuba ba, mun nemi cewar a janye wannan, mu dai mun yi bara'a, ba mu yadda da wannan ba. Ba mu ba duk wata gwamnati da ta yadda cewar wato tsarin mulkinta yana sama da kitaba da sunna. Wannan mun yi bara'a, ba mu yadda ba. Allah ka shaida wannan kafirci ne. To al'ummar musulmi da shauran malamai da shauran mutane su ma a gaya musu su yi bara'a. In ba su yi ba, wannan laifin ba mamaki Allah ya fushi da mu, ya ɗauko kafiran na duniya su ce za su dunkule gwamnatin gaba ɗaya ma ta zama guda ɗaya, su zo su dinga wato azabtar da mutane, su kashe na kashewa, su bar na bari, kamar yadda suke yi yanzu za su ci gaba. To wannan shine faɗakarwa al'ummar musulmi a tashi haɗa kai. Constitution ɗin nan ana gyaran sa, duk wata gwamnatin ta zo sai an gyara shi, amma mu ba za mu tsaya mu dage mu ce wannan a gyara ba. Wasu suna cewa a'a, ai mu ba mu yadda ba, amma ake tafiya a haka. Ba ku yadda ba ake tafiya a haka, ake jagoranta ku. To in ma baka yadda ba, in ka yadda, in baka yadda ba, to ga abin da Allah ya ce ai kai musu bara'a. Idan suka ƙaryata, suka ce ba za a yi shari'a ta addinin musulunci, kitabu da sunna ba, kamar yadda Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Yunus, yana cewa: "Uzu billahi minash shaitanir rajim. Wa in kadzabuka faqul li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun." In sun ƙaryata ka, ka gaya musu cewa aikin ka yana gare ka, aikin su yana gare su, su ba su ba abin da kake aikatawa, su kuma ba ruwansu da abin da kake aikatawa, ba ruwanka da abin da suke aikatawa. Ko ayi mu ba ayi bara'a, kowa lakum dinukum waliyadin. Shi yasa a nan da mutanen duk da suke tare da hukumomi da suka yadda da wannan kafircin da ake jan al'umma a kansa, ko dai hukuma ta gyara constitution ɗin nan. Mu a matsayin mu musulmi ba mu yadda constitution yana sama da Alkur'ani, kitabu da sunna ba. A fito a jan izo a gyara duk abin da za a yi a yi. Wallahi shine magana gaskiya. Idan ba a yi ba kuma Allah ya fushi da mu, zai iya sa arnan duniyan gaba ɗaya a kanmu. In muka zo suka yaƙe mu, muddin kana da wannan ƙuduri, to wallahi ko mutuwa kai, kai ma ka saba Allah, ka yadda ana janka akan tsarin da yake an ce ya fi Ƙur'ani, kamar a ce fa ya fi Allah ne, kamar ka zo ka ce ga wani tsari ya fi Allah, domin shi Ƙur'ani siffa ce ta Allah. Saboda haka lalle ya kamata al'ummar musulmi da sarakunkuna da 'yan siyasa da masu mulki da malamai da al'umma, duk wanda yake da kishin kansa, yake da kishin addini, wallahi mu fito mu kwaci kanmu akan wannan. Idan ba mu ba, muka yi sakaci, to gashi nan gwamnati ce ake so za a yi ta a mulmule ta ta duniya gaba ɗaya, ya zama waɗanda suke arna su ne za su dinga wato jagorantar ta. In abin da ya tabbata, to ga yanayin yadda suke shiri da shauransu. Abin nan ana ganin sa gamar wasa, ana ta faɗa, to gashi ana ta shirye-shirye, ana cewa shiri yayi nisa. Ga ma sako na mutum ya buɗa ya gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.